Kwarkwar Sinu ko sunan da aka fi sanin shi da shi a ƙasar Hausa. Ok, a nan ga cikakken tarihin shahararre kuma gawurtaccen mai barkwancin nan, wato Kwarkwar Sinu. Duniyar fikira, cikakken suna Mandalapu Surya Narayana, wanda aka fi sani da MS Narayana. An haife shi a ranar 16 ga watan Afrilu na shekarar 1951 a wani gari mai suna Nidamarru a jihar Andhra Pradesh da ke ƙasar India. MS Narayana ya fara aikinsa a matsayin malamin makaranta kafin ya shiga harkar fim. Yana da matuƙar son rubutu da kwaikwayo, wanda hakan ya ɗauki hankalin daraktoci a fina-finan Telugu. Fara shiga industry a shekarar 1995 ne ya shahara sosai bayan fitowarsa a matsayin jarumin barkwanci, kuma tun daga nan ya zama ɗaya daga cikin mafi shaharar comedians a masana'antar Tollywood, wato Telugu film industry. Abin da ya fi ƙwarewa a kai, yana yin murya mai ban dariya da salon magana, yana iya fitar da barkwanci ba tare da wani shan wahala ba. Yawan canza yanayi a cikin harkar fina-finai, ya kasance yana ƙara barkwanci da kansa bayan abin da aka rubuta masa. MS Narayana ya fito a fina-finai sama da 750, kuma wannan ne yasa aka ɗauke shi ɗaya daga cikin mafiya yawan fitowa a fina-finai a masana'antar Tollywood. Wasu daga cikin manyan fina-finansa sun haɗa da Dookudu, wanda aka saki shekarar 2011, Ready na shekarar 2008, Shankar Dada na shekarar 2004, Baadshah na shekarar 2013, King na shekarar 2008, Vikramarkudu na shekarar 2006, Super na shekarar 2005, Race Gurram na shekarar 2014, sai kuma Julayi na shekarar 2012. Kyaututtukan da ya lashe: MS Narayana ya samu kyaututtuka da dama, ciki har da Nandi Award, Best Male Comedian, Filmfare Award, Best Comedian. Ya kuma samu cikakken yabo daga masana'antar fim ta Tollywood saboda irin gudunmuwar da ya bayar. Rasuwarsa: ya rasu a ranar 23 ga watan Janairu na shekarar 2015 sakamakon matsalar hanta. Rasuwarsa ta girgiza masana'antar fim ta Tollywood saboda ya kasance jarumi mai farin jini sosai. Ana ganin sa ɗaya daga cikin mafi ƙwarewa a fannin comedian da masana'antar fim ta Tollywood ta taɓa samarwa. Yawan fina-finansa yasa ake masa kallon comedian king na hakika, kuma har ya zuwa yau ana amfani da dialogues ɗinsa a memes, TikTok da sauran kafofin social media. To wannan dai shine, fatan za ku follow, ku yi liking, mu haɗa bidiyo na gaba.